Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Masu sauraron mu, idan ba ku shagala ba, na kawo muku ƙissar Annabi Ayuba alaihi salam, wanda ya kasance annabi ne wanda Allah ya jarabce shi da rashin dukiya, ya rasa iyalinsa, sannan kuma ya jarabce shi da rashin lafiya matsananciya. Duk da haka bai sa ya juya ma mahaliccinsa baya ba. Sakamakon mutane da yawa suna wannan kuskuren da sun tsinci kansu a wani yanayi sai su riƙa saɓo, suna ganin kamar Allah bai san halin da suke ciki ba ne, ko kuma Allah ya manta da su. Sannan kuma mutane na ganin kamar sai ka yi laifi ne Allah zai jarabce ka. Saboda haka ƙissoshin nan da muke kawowa da yawansu za su taimaka mana wurin gyara rayuwarmu da tsarkake zuciyarmu da kuma sanin girman mahaliccinmu da sanin cewa kowane hali muka tsinci kanmu a ciki, kamun mu tsinci kanmu ya riga ya jarabci annabawansa da shi. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni Khadija Balaraba Inyas take tare da ku cikin wannan shiri namu. A yau zan kawo muku kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam, wanda a cikin Alƙur'ani mai girma an ambace shi ne so 11. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa, kuma zuwa ga Madiyana mun aiki ɗan uwansu Shu'aibu, ya ce, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa in ba shi ba. Wannan aya ce da ta zo a cikin Alƙur'ani. Masana ilimin tarihi sun yi saɓani akan ainihin nasabar Annabi Shu'aibu alaihi salam. Ma'abota Attaura sun ce shine Shu'aibu alaihi salam ɗan Saifuna, ɗan Aifa, ɗan Sabit, ɗan Madiyana, ɗan Ibrahim alaihi salam. An ce ainihin sunansa da Siriyananci shine Yatrun. Sunan mahaifiyarsa kuma Makila, ‘yar Ludu alaihi salam. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya kasance makaho ne kamar yadda ya zo a cikin wasu tafsiran Alƙur'ani mai girma, inda mutanensa suka ce masa, mu muna ganin ka a cikinmu mutum ne mai rauni. Amma wannan magana bata inganta ba, domin bai yiwuwa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aiko da mutane makaho, sai dai kuma idan irin yadda idanu suke yin fari ne kamar yadda na Annabi Yaqub alaihi salam yayi, mahaifin Annabi Yusuf alaihi salam, a lokacin da yana fama da baƙin cikin rabuwa da 'ya'yansa. Idan kuwa ba haka ba ne, to ai an saka masa tawaya. Tawaya kuwa ta koru ga annabawa, Allah shine masani. Kamar yadda za mu ji a nan gaba cikin ƙissar Annabi Musa alaihi salam, shi dama Annabi Shu'aib alaihi salam ya kasance mutum ne makiyayi, wato mai kiwo. Allah ya azurta shi da yawan dabbobi, don haka ma ya umarci Annabi Musa alaihi salam da ya yi masa kiwo har na tsawon shekara 8, kamar yadda idan muka zo za mu ji yadda suka yi. An ce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aiko shi zuwa ga mutanen Madiyana da Ashabul Aikata. An ce su sun kasance mutane ne waɗanda suka kafirce wa Allah Subhanahu wata'ala da tauye mudu, wato ma'auni, saboda wadatar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya musu ta wajen kayan abinci da arziki. An ce shi ne Annabi Shu'aib alaihi salam yake kiransu yana mai cewa, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa in ba shi ba, kuma hujjoji bayyanannu sun zo muku daga gurin Ubangijinku, kuma ku dinga cika ma'auni da sikeli, kada ku dinga tauye wa mutane haƙƙinsu, kuma kada ku dinga fasadi a bayan ƙasa bayan gyaruwarta. Wannan shine yafi kyau a gare ku idan har kun kasance muminai. Sannan an ce yana daga cikin abin da mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam suke aikatawa na munanan ayyuka, su tafi kan hanya suna ƙwace wa mutane kuɗaɗensu da kayayyakinsu, wato fashi da makami. Sannan kuma idan mutane sun taho za su gurin Annabi Shu'aib alaihi salam domin su yi imani da shi, sai su tare musu hanya su hana su zuwa gurin nasa. To bayan da Annabi Shu'aib alaihi salam ya ƙara gargaɗar su, sai kawai suka ce masa, ya Shu'aibu, shin kana zaton cewa shin wa'azinka da kake mana ne zai sa mu bar abin da iyayenmu suke bautawa, ko kuma mu bar aikata abin da muke so ga dukiyoyinmu? Lallai haƙiƙa kai mutum ne mai haƙuri kuma shi ya shiryayye. Suna faɗin haka ne don izgilanci gare shi. Sai shi kuma ya ci gaba da ce musu, ya ku mutane na, shin ba ku gani ba ne ni ina da hujja bayyananniya daga Ubangiji na, ya kuma azurta ni da arziki mai yawa kuma mai kyau.
Don haka bana nufin in matsanta muku a cikin al'amuranku, ni kawai mai yi muku nasiha ne cikin abin da aka hane ku, kuma ina mai nufin gyara gare ku daidai yadda zan iya. Ba ni da wani abin dogaro sai Allah, kuma gare shi nake komawa. Haka ya ci gaba da yi musu wa'azi yana mai cewa, ya ku mutane na, kada saɓa mini ɗin da kuke yawan yi ya sa a yi muku irin abin da aka yi wa mutanen Annabi Nuhu da na Annabi Hudu da na Annabi Salihu da na Annabi Lutu alaihi salam. Ya ci gaba da ce musu, don haka ku nemi gafarar Ubangijinku kuma ku tuba zuwa gare shi, domin cewa shi mai jin ƙai ne mai nuna ƙauna ne. An ce bayan da ya gama sai kawai suka ce, ya Shu'aibu, mu ba mu fahimci koma ba a cikin abin da kake faɗa mana, ba don muna ganin ka mutum mai rauni a cikinmu ba, ba don kuma yawan danginka ba, da mun jajjefe ka, domin mu ba ma ganin ka da wani girma a kanmu. An ce da Annabi Shu'aibu alaihi salam ya ji abin da suka faɗa, sai ya ce musu, yanzu shin yawan dangina shi kuka fi tsoro akan tsoron Ubangijinku? Haƙiƙa Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa. Ya ce, to tunda ba za ku hannu ba, ku je ma gani ni da ku waye azaba daga Ubangijinmu mai raɗaɗi za ta shafa, kuma waye zai zama maƙaryaci tsakanina da ku. An ce kuwa ba a jima ba kuwa sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tserar da Annabi Shu'aib alaihi salam da waɗanda suke tare da shi, su kuma sai Ubangiji ya yi umarni da a buɗe ƙofofin jahannama, aka aika musu da wani sanyi mai tsanani da kuma zafi shi ma mai tsanani ya dinga shiga cikin gidajensu. Da suka ga wannan musiba ta addabe su, sai suka dinga gudu suna ficewa daga cikin gidajen nasu. An ce sannan sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aiko musu da wani girgije ya yi musu inuwa, sai suka ji daɗin wannan inuwar, sai suka dinga kiran 'yan uwansu. Sai da suka taru a ƙarƙashin wannan girgijen, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aiko musu da wata wuta ta fito musu ta sama ta ƙasa, aka ƙona su kamar yadda ake ƙone fara. Sannan aka yi musu wata tsawa suka halaka kamar ma ba a taɓa yin su ba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirinmu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. A nan na kawo muku ƙarshen ƙissar Annabi Shu'aib alaihi salam. Tabbas wannan ƙissa ba ta da yawa, amma kuma tana ƙunshe da saƙo mai yawa. Kun ga dai mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam sun kasance masu izgilanci, bayan haka suna tauye mudu, wanda a wannan zamanin mutane da yawa suna haka, sannan kuma suna fashi da makami, wanda duka waɗannan ayyuka da suke aikatawa su suka ji Allah ya saukar musu da wannan azabobin. Ya ke ‘yar uwa, ya kai ɗan uwa, me zaka ce da mahaliccinka a yayin da aka tara maka azabarka har sai lokacin da ka je ka koma gare shi? Tabbas yana da kyau mu tuba ga Allah, duk wanda ya san yana ɗaukar abin da ba nashi ba, sannan kuma wanda ya san yana tauye haƙƙin wasu yayin tauye mudu da sauransu, ko izgilanci ga wani bawansa. Allah ya yi mana jagora ya kuma shirye mu. Da fatan za ku yi ƙoƙarin sanar da iyalanku da wannan ƙissar domin su guji aikata wa'innan irin ayyuka. Muna godiya sosai. Ku kasance tare da ni a gaba, zan kawo muku ƙissar Annabi Musa alaihi salam domin jin yaya ta kasance tsakanin Annabi Musa alaihi salam tare da Fir'auna. Turƙashi, wannan abun ba ƙaramin abu ba ne, kuma wannan ƙissar ba ƙaramar ƙissa ba ce. Ku biyo ni don jin yadda abin yake. Ina godiya sosai.